Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Gimbiya Balaraba. Wacce ƙwararriyar marubuciya Binta Umar, Maman Abdulwahab, ta rubuta shi. Tare da ni wacce zan karanta muku Aisha Maman Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Baka jin komai a gurin sai busa game da sarewa da sawun doki. Kowa a gurin shi ƙoƙari yake ga wucewan Sarki Almustafa. Adalin sarki kenan wanda al'ummar shi take jin daɗin mulkin shi gami da adalci tsakanin talaka da mai kuɗi. Babu wanda ya ware a ciki, kowa nashi ne. Gurin ya karaɗe da hayaniya. Can jama'a da ke gurin suka fara jiyo murya a cikin lasfika ana cewa, "Jama'a, ku dakata ku nitsu kafin fitowar mai martaba sarkin adalci. Yanzu Yarima mai jiran gado zai fito tare da tawagar shi. Allah ya ja ran Yarima Almansur, takawanka lafiya, gaba salamun baya salamun, ɗan sarki jikan sarki, sarauta gadanta kuka yi ba haya bace. Wannan tsantsanta ce a jinin ku take." Bafadan sai faman sabga kirari yake yi, har yanzu ban ga fitowar Yarima Almansur ba. Ni kaina na ƙagu in ga waye wannan Yarima da ake taiwa kirari haka, lalle sarauta ikon Allah, masu abu da abinsu. Bakin shi ya ƙi yin shiru har ila yau, zabba kirari yake ta yi da bambaɗanci wa Yarima. Amma shiru kake ji kamar an shuka dusa, wanda ake yi domin sa babu ko alamarsa. Wani mugun tsaki Balaraba ta ja a fili ta ce, "Aikin banza kawai. Gaskiya wannan ma ɗan renin hankali ne. Kawai ya fito shine ya tsaya yana bata mana lokaci, duba time fa," ta faɗa tana kallon agogon da ke daure a hannunta, gami da kallon ƙawarta Bushira, wacce suke zaune a tare a wata katuwar rumfa cikin ƴan uwansu ɗalibai. Da alama saukar Alkur'ani suka yi, ganin tarin alluna game da kyaututtuka a zube a wurin. Gefen maza daban, na mata daban, haka nan gurin zaman malamai nan ma daban. Gurin zaman iyayen yara daban, gurin zaman manyan baƙi nan ma daban. Sai wani guri keɓantacce wanda aka tanadar mai martaba domin zaman shi, shi da mai jiran gadonsa wato Yarima. Gurin ya sha shimfiɗi irin na alfarma, ga wasu bayi nan guda biyu a tsaye. Suna tsaye a bayan kujerun, hannunsu riƙe da wasu tafka-tafka mafifai, suna ta fifita tun kafin masu sarautar su zo gurin su zauna. Bashira ta ce, "Wallahi kuwa, daman na ji raɗe-raɗin mugun girman kai ne da shi Yariman nan. Shi yasa ban so Malam Idris ya kawo saukan fadan sarki ba. Ya fi kawai dacewa sarkin yaron makarantar mu karɓi allunan mu. Saboda kin san sha'ani da masu sarauta akwai matsala." Tsaki Balaraba ta yi a karo na biyu, cikin gadara ta ce, "Wallahi dan kar in tashi in yi tafiya ta abin ya zama laifi ne gurin malamai. Dama mutum ya yi ƙaurin suna komai sai a ce kai. Da tafiya ta zan yi, babu wani banzan da zan tsaya ɓata lokaci na akan shi. Sauka ce dai na riga na yi. Na san ai na yi, ba lalle ba ne kuma sai na tsaya karɓan allo ba." "Ke Balaraba," Bushira ta faɗa cikin mamaki, ta ce, "Kar dai mai martaba kike zagi. Kin san dai nan ba gurin gadara ba ne game da girman kai, don haka ki iya bakinki. Ni dai na faɗa miki wallahi." Ƙasa ƙasa ta yi da kanta ta ƙarasa zancen a hankali tana waiwayen bayanta. Domin dogarawa ne kewaye da su, kowannen su riƙe da gora. Kansu ya sha tafka tafkar rawani, idan su rambaɗe da kwalli sai zarewa suke yi. Babu wani tsoro ko kaɗan a furucin da ta ce, "Ke, rabu da ni dan Allah, shikenan sai in zauna ina ɓata wa kaina lokaci, sanin kanki ne fa, su Sadiya suna can suna jira na. Kin san ba su da kowa sai ni, na san suna can suna takure. Shikenan sai in zauna wani ya ɓata min lokaci, ni fa ba da sarki nake ba, ke kin san da wanda nake," ta faɗa tana cije baki. Bushira ta ce, "Wallahi Balaraba, ki rage wannan zafin kan naki, sai ki ringa abu cikin gadara tamkar wata 'yar wani. Ki yi tunani, nan fa gidan masu mulki kika shigo, wallahi ni dai babu ruwana a to. Ni fa wallahi babu wani wanda zan ji tsoron sa, uwata da ubana ne kawai zan ji tsoro, sai Allah na da Annabi. Amma babu wani mahalukin da ya isa yana kashi ina kashi in ji tsoron shi, ni babu ruwana da wani sarautarsa." Shiru Bushira ta yi, ganin Balaraba tana da faman ɗaga murya, dama ta yi ƙaurin suna a makarantar. Bata ƙara ce mata komai ba. Can suka ƙara jin busa gami da sarewa. Wannan bafadin da yake tsaya katuwar ƙofar da mai martaba zai fito. Yayi saurin zubewa kan shi a ƙasa game da dunkule hannayen shi alaman jinjina. Cikin bambaɗanci ya ce, "Allah ya ja da ran Yarima Almansur, sarki mai farin baya, baka fito ba sai da ka shirya. Mai takalmin ƙarfe, wannan haka yake, sarautar ma suna ta ci in dai kana gurin. Ɗan gidan Fulani, ɗan gidan Zainaba, ɗan gidan Fadima." Tsit bafadan yayi sakamakon dakatar da shi da wanda yake bambaɗancin yayi. Na yi ta ƙoƙarin in ga fuskansa, amma ina na kasa gani sakamakon tarin jama'a da suke take masa baya. Da yawa daga cikinsu abokanayen shi ne, sai ‘yan uwan shi. Da ƙyar da suɗin goshi na hango bayan shi, sakamakon sunkuyawa da wannan bafadin yayi wanda yake take masa baya domin ya tattare masa rigan da yake sanye. Domin ya samu damar zama a kujeran alfarman da aka tanadar domin sa. Wannan bafade da yake ta zuba kirari ya ƙara dawowa kusa da shi, faɗi yake, Tuba nake Jimina, a gafarce ni, tuba nake. Wani abokin shi mai suna Shahid ya kalle shi ya ce, "Ka je, ya yafe maka, amma ka kiyayi gaba, sarai ka san baya son wannan abin da kake masa, sau nawa ina jin yana hana ka." Sunkuyawa yayi ya ce, "Tuba nake ranka ya daɗe, ba zan ƙara ba insha Allahu." Ɗaga kai Shahid ɗin yayi masa alaman ya tafi. Tun daga can nesa Balaraba take faman ɗaga kai domin hango ɗan mulki. Sunan ta sanya masa kenan, amma ta gaza ganinsa. Kasa daurewa ta yi ta miƙe tsaye, cikin wayan cewa take gyara ɗaurin zaninta game da gyara zaman hijabinta. Da ƙyar ta hango shi amma ba sosai ba, saboda yadda fadawa suka kewaye shi kuma da akwai tazara mai yawa a tsakaninsu daga inda take zaune. Idan ba idan take mata gizo ba, sai ta ga yariman da ake ta tunzura shi yaro ne kankani. Tabbas ko ita ta girmi wancan yaron, ta faɗa a cikin zuciyarta game da komawa ta zauna tana taɓe baki. Ko minti 5 ba a yi da zama a gurin ba, mai martaba Sarki Almustapha ya fito tare da mutanen shi. Nan da nan guri ya nitsu, fadawa ne a bayan shi cikin nitsuwa ya rinka ratsawa cikin mutane, fiskansa a sake yana ta karɓan gaisuwa. Yana zama wani bafada ya gyara masa zaman alkebban da ke jikinsa. Da sauri ya je zauna a cikinsu, jikinsa yana rawa game da gurfanewa, sai ka ce wani mai neman gafara. Cikin nitsuwa mai gabatarwa ya miƙe, ya yi gyaran murya cikin lasfika ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Yanzu an fara gudanar da wannan taro sakamakon fitowar mai martaba. Allah ya ja da ranka, Allah ya ƙara maka lafiya game da adalci. To masha Allah, yanzu za mu saurari jawabin sarki mai adalci kafin jawabin manyan baƙi da malamai da kuma iyayen yara." Cikin kamala, dattaku mai martaba ya miƙe tsaye, wani bafada ya ƙaraso gurinsa. Hannun shi riƙe da wata zuƙeƙiyar lasfika, ya saita mai daidai bakinsa. Sarki ya buɗe taro da addu'a cikin lafazi mai kyau da lumana, ya yi wa ɗalibai nasiha da iyayensu saboda jajircewa a gurin ganin 'ya'yansu sun samu ilimi mai inganci. Kana ya koma ya zauna gurin zaman shi cikin nutsuwa da ƙasaita irin na sarauta da ta amsa sunanta. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai, malamai da masu jawabi game da iyayen yara, kowa ya nasa jawabin sannan mai gabatarwa ya gyaran murya ya ce, "Yanzu za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu masu hazaƙa, za ta yi mana karatu kafin mai martaba ya miƙa wa kowa allon shi. Muna wa kowa fatan alkhairi da komawa gida lafiya. Muna buƙatar Balaraba Ayuba Tanko ta fito nan," mai gabatarwar ya faɗa cikin lasfika. Hankalin kowa ya koma kan taron matan da ke zaune a cikin wata katuwar rumfa da aka keɓance a gurin. Shiro Balaraba ta yi gabanta na faɗuwa domin sam ba ta taɓa tsammanin ita ce za ta yi karatun ba. Gaskiya duk rashin kunyanta tana jin nauyin ratsa dubban maza da ke zaune a gurin. Gani take ma ba za ta iya karatun ba, domin ita kam sam ta tsani kallo wallahi. Bushira ce ta zungure ta tana jinta amma ta yi mata banza. Mai gabatarwa ya ƙara maimaitawa, "Balaraba Tanko Ayuba ta fito mana." Shiru, ta ki fitowa. Ɗago kansa yayi cikin gishara yana bin ilahirin jama'ar da ke gurin da kallo cikin izza. Ya dinga karaɗe wurin taron matan da kallo, so yake ya ga inda wannan yarinyar za ta fito, wacce tun ɗazu ake ta shelan fitowanta amma ta yi kunnen uwar shegu da jama'a. "Wai ina Balaraba Ayuba Tanko ne?" Mai gabatarwa ya ƙara maimaitawa a ɗan fusace. Ko gama rufe bakinsa bai yi ba, ta miƙe tsaye tana gyara zaman hijabinta sosai. Kana ta gyara zaman gilas ɗin da ke fuskanta, ta fara ratsa jama'an domin zuwa gurin da aka tanada domin ta. Tun da ta fito cikin jama'ar sosai hankalin mutane ya koma kanta, banda Almansur domin kallo ɗaya mata ya kau da kansa yana jin tsaki. Ta je ta tsaya game da gyara laspikan sosai. Ta yi gyaran murya cikin nutsuwa ta fara kwararo karatun Alkur'ani mai girma. Tamkar wata balarabiyar ƙasar Saudiyya yadda take fitar da harban dalla-dalla take ba wa kowanne hakkinsa. Ga wata murya mai daɗin sauraro gami da kashe jiki. Shiru gurin ya ɗauka, jikin duk wanda yake gurin yana mace sakamakon karatun Alkur'ani mai girma da yake ratsa gurin. Sai da ta karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Baqara, kana turfe da addu'a. Cikin nutsuwa ta ajiye laspikan da ke hannunta a ma'ajinsa ta fara ƙoƙarin barin gurin. Idanun mutane suka yi ca a kanta sai tafiyanta ya fara harɗewa tamkar za ta faɗi. Cikin isa ya ɗago kansa, dalili abokin shi Shahid ya takura masa da magana ƙasa-ƙasa, wai lalle sai ya kalli ita wannan mai karatun. Yana yamutse fuska gami da limshi ido bayanta da kallo domin bai yi nasarar ganin fuskanta ba. Wata ingarman mace ya hango gami da tsawo ga ƙiba daidai misali. Ga wani shef wanda ya fito cikin hijabin nata ana gani sakamakon yadda Allah ya wadata ta da su. Kafarta ya kalla cikin bakin takalmi, fara tas-tas da ita, da alama jikin nata ma hakan yake. Ajiyan zuciya ya sauke, ya yi saurin ɗauke idanunsa a kanta. Jin zuciyarsa tana ɗarsa masa wani abu. A rayuwan shi yana son farar mace, kasancewan shi mai ɗan duhun fata, sai tarin kyau wanda Allah ya yi masa. Shi yasa yake son farar mace, in ji Hausawa alkyabbar mata. Shahid ya zungure shi kaɗan ya ce, "Yaya ka ganta? Yarinyar ta yi fa wallahi. Irin kalar ka ce. Gata za ta dace da sarauta. Dubi zubin tsarin jikinta, daga gani akwai ƙasaita." Gyaran murya yayi kaɗan ya ce, "Yar wani sarki ce, waye babanta a garin nan, da har kake haɗa da ita, kai da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi?" Ya faɗa cikin izgili game da ƙasaita wanda hakan ya zame masa jiki.
Shiru Shahid yayi saboda ya san abokin nashi ɗan ɗaukan zafi ne, ya ce, "Yanzu dai mu bar magana, sai mun tashi daga nan." Taɓe baki sarki yayi, da ke yawanci haka suke kiransa da shi saboda isa da takama da yake da ita, wacce shi kansa Sarki Al-Mustapha baya yi a matsayinsa na sarki. Shi da kansa yake kiran Almansur ɗin da sarki, za mu iya cewa shi ne ya sanya masa sunan saboda yanda yake yi tun yana yaro. To shi ne fa abokan shi suke kiran shi da sunan, cikin gida kuwa Yarima suke kiransa. Mai martaba ya ƙara fitowa a karo na biyu bayan Maryam ta ji ta zauna cikin nutsuwa ya ce, "Alhamdulillah, mun saurari karatu daga bakin ɗalibar mu Maryam Ayuba Tanko, ɗalibar da ta yi fice ta yi zarra cikin makaranta saboda hazaƙanta da tsaftarta, biyayyarta, nutsuwarta, tabbas muna alfahari da ita kuma muna yi mata fatan alkhairi game da samun miji na gari. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mai martaba sarki mai adalci, uban talakawa mai tausayin al'umma, zai fito ya rarraba wa kowa allon shi game da sauran kyaututtuka da muka tanadar ɗalibanmu waɗanda suka sauke Alkur'ani mai girma, kimanin mutum 317. Muna fatan wata shekarar ɗalibai na ƙasa za su ba da himma jajircewa, musamman ninkin waɗanda muka yaye. Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya da imani." Ya faɗa gami da ajiye laspikar ya bar gurin a nitse. Gurin ya yi tsit, mai martaba ya gyaran murya cikin abin magana, wanda yana zaune a wurin zaman shi, wani fada yana riƙe da shi. Ya ɗauki allon farko, sunan Balaraba Ayuba Tanko ya gani a jiki, ya ce, "Alhamdulillah, Balaraba Ayuba Tanko." Wannan karin ba ta yi nawar fitowa ba, ta miƙe ta fara ratsa jama'a a karo na biyu, cikin ƙasaita da yanayin tafiyarta ta durfari inda mai martaba yake zaune. Idan mutane ya yi ca a kanta, kamar ɗazu, tsaki ta yi a ranta ta ce, "Wallahi na tsani kallo ko kaɗan." Ta ƙasan idon shi yake ƙare mata kallo. Har ta zo ta durƙusa kusa da mai martaba gami da gaida shi cikin nutsuwa. Ya yi saurin ɗauke idon shi daga kanta ganin ta ɗago kai. Baya son ta ga yana kallon ta. Duk da cewa ta ƙasan idon shi ne, amma idan ba ƙurilla kai masa ba, ba za ka fahimci ta yake kallo ba, ko da kuwa ita Balaraban ce. Mai martaba ya miƙa mata allon game da kyaututtukanta na musamman. Masu hoto da bidiyo sai aikin suke ta yi a gurin. Sannan ta miƙe, hannunta riƙe da allon, fuskanta cike da walwala. Mai martaba ya ƙara laspika a bakin shi ya ce, "Mahaifin wannan yarinya mai albarka ya fito, akwai kyaututtuka na musamman da na tadar domin iyayen yara." Raurau idanun Balaraba suka yi jin furucin mai martaba. Sai ta fara ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ya taru a kwaryan idanunta domin ba ta son zubowansu a nan. Tana tsaye, masu hoto da bidiyo sai ɗaukanta ake yi. Mai gabatarwa ya miƙe ya je tar laspika ya ce, "Allah ya ja da ran sarki mai adalci, wannan yarinyar marainiya ce, ubanta ya rasu shekaru 10 da suka wuce, ita da kanta ma bata yi wayo ba. Mahaifiyarta ma haka, shekaranta 3 da rasuwa, sai ita sai ƙannenta guda biyu." Mai martaba ya gyaran murya cike da tausayin Balaraba ya ce, "Allah ya ji kansa da rahama. To yanzu muna buƙatar waliyin ta ya fito domin karɓa mata abin da muka tanadar mata." Diri-diri mai gabatarwa yayi yana waige-waige ko zai ga Sallau, amma ko alamansa bai gani ba. Cikin mutuwar jiki ya ƙara kan laspika a bakinsa ya ce, "Allah ya taimaki sarkin sarakuna, ai wakilin nata ma bai samu damar halartar taron ba." Girgiza kai mai martaba yayi yana nazarin wani abu, kana yayi gyaran murya a nitse ya ce, "Ina buƙatan sarki Yarima Almansur ya fito ya wakilci wannan yarinyar mai tarin albarka." Yana zaune a hakimce ya ji furucin mai martaba, sai ya ji faduwar gaba kaɗan, amma kwata-kwata fuskan shi bai nuna ba. Shi fa ba kowane doki da kare yake son mai martaba ya dinga alakanta shi da shi ba. Yanzu fi sabilillahi ina shi ina jera ka faɗa da wancan 'yar gidan fuƙara'u wacce ba a san matsayinta ba. A nitse ya miƙe cike da ƙasaita gami da izza kamar yadda ya zame masa jiki. Ya ƙarasa kusa da mahaifin nasa ya miƙa masa gaisuwa saboda yana matuƙar gina mahaifin nasa sosai da sosai, baya son ganin ɓacin ransa ko kaɗan. Shi yasa ma duk abin da mai martaba ya ce baya musu ko da ko abin bai yi masa ba. Cikin nutsuwa mai martaba ya miƙe tsaye, wani bafada yana biye da shi a bayan shi riƙe da tarin makullai da wasu takardu cikin ambulan. Mai martaba ya karɓi makullan guda biyu ya miƙa wa sarki. Ɗaya na gida ne da ya gina a can bayan gari saboda irin haka. Ɗayan kuma na wani katafaren shago ne a cikin kasuwa da ya shura a cikin jihar tasu. Nan ma ya miƙa masa a karo na biyu. Kowanne da takardun shi na mallaka haɗe da sa hannun mai martaba. A nitse sarki ya karɓa gami da ƙarasawa inda take tsaye, gabanta na dukan uku uku. Da sauri wani bafada ya ƙaraso gurin ya ƙara laspika a bakin sarki domin ya san zai yi magana dole. Gyaran murya yayi yana duba takardan farko. Ya miƙa mata cikin wani irin voice ya ce, "Mai martaba Sarki Almustapha ya mallaka wa Balaraba Ayuba Tanko ɗaya daga cikin gidajensa na bayan gari, halak malak, sakamakon ƙoƙarinta da ta yi wurin saukan Alkur'ani mai girma. Allah ya ja da ran sarki ya ƙara maka lafiya, Balaraba na godiya." Ya faɗa yana ɗan yamutse fiska kaɗan gami da miƙa mata takardun. Ai kawai guri sai ya kaure da kabbara gami da kirari wa Sarki Almustapha, masu hoto da bidiyo suka fara aikin su. Duk wani masoyin Balaraba a gurin yana taya ta murna, maƙiyanta kuwa tamkar su mutu. Sallau wanda yake carrabe jikin katanga, ji yake tamkar ya je ya cinna wa kanshi wuta ya huta don wannan bakin ciki. Ta sanya hannu ta karɓa, fuskanta cike da walwala. Amma ta ki yadda ko kaɗan ta kalli fiskansa, haka masu hoto suka dinga ɗaukan su.
Kamar yadda ya miƙa mata takardar farko, haka ya miƙa mata ta biyu, haɗe da makullin shago da yin bayani domin kowa ya shaida. Zubewa Sallau yayi, gumi ya tsinke masa yana mamaki. Yana mamakin yanzu Balaraba ce ta mallaki shago a kasuwar Sha Tambaya, wanda shiga wannan kasuwar sai wani da wani, domin kasuwa ce ta masu kuɗi. Numfashinsa ya rinka fita sama-sama tamkar zai bar gangan jikinsa, tsabar bakin ciki. Ai bai gama dawowa daga ɗimuwar da ya shiga ba, ya jiyo muryar sarki yana cewa, "Ni Almansur Almustapha, na baiwa Balaraba Ayuba Tanko kujerar Makka sakamakon hazaƙanta da ƙoƙarinta. Muna fatan sauran ɗalibai za su ƙara zage damtse wurin jajircewa da bada himma akan karatu. Muna fatan wata shekarar ɗaliban da za su yi saukar Alkur'ani mai girma za su ninka na yanzu." Yana gama faɗar haka ya fara ƙoƙarin barin gurin cikin geshara wacce ta zame masa jiki. Cikin ƙasaita ya je ya zauna a wurin zamansa yana kallon kowa ɗaiɗai. Gefe guda yana mamakin yarinyar da girman kanta. Ganin ko kallon inda yake taƙi ko da me take takama oho. Ɗaya bayan ɗaya ɗalibai suka rinka fitowa suna karɓan allunansa a hannun mai martaba. Kamar yadda yau Balaraba kyauta, haka ya rinka yi wa kowa daidai da matsayinsa. Suleiman Ahmad shine ya samu kwatankwacin kyautan Balaraba. Nan shi ma Sarki Almansur ya bashi kyautan kujerar Makka kamar yadda ya ba wa Balaraba. Guri ya hautsi ne, kowa yana taya nashi murna. Gami da karɓan allo ana sanya albarka. Nan kaf ɗalibai da malamai gami da iyayen yara suka jero raras gaban sarki. Masu hoto suka rinka ɗaukan su domin tarihi. Nan sarki ya ciro su takardu ya miƙa wa shugaban makarantar allon. Wato Alaramma Malam Idris ya ce, "Ni Almustapha na mallaka wa makarantar nan filina da ke hayin dika, halak malak, kuma na ɗauki nauyin gina shi da izinin Allah. Muna fatan za ku ƙara zage damtse wurin kula da tarbiyyar yaran da ba su ilimi mai amfani." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guri ya hausa ne da kabbara. Malam Idris ya zube a gaban sarki tamkar zai fashe da kuka saboda daɗi, sai zambaɗa godiya yake yi. Kankace komai, guri ya karaɗe da busa irin na gidan sarauta, mai taken jinjina ga sarki. Sarki Almustapha ya miƙe, da alama gida zai shiga, ai kuwa fadawa suka baza manyan rigunansu domin take masa baya. Dama al'ada sai sarki ya tashi sannan kowa zai tashi saboda girmamawa. Miƙewa sarki yayi da tawagar shi domin bin bayan mahaifin shi. Wannan ɗan kanzakin bafadin ya soma aikin shi na bambaɗanci har ya manta da gargaɗin shi da aka yi ɗazu. Busar da ake masa daban take da wacce ake wa mahaifinsa mai martaba. Domin kana jin tasa yadda take tafiya a slow tana tafiya da yanayin shi na takama. Gyara kintsi sarki ɗan sarki jikan sarki, nan gani nan bari. Ɗawisu sarkin ado, ɗawisun ma dole ya sarara maka. Farar aniya, farar zuciya, farar alkibba. Ɗan gado masu sarautan gaskiya, arzikinku bai rufe muku ido ba. Allah dai ya ja da ran sarki ɗan sarki jikan sarki. Tuni guri ya ƙwace mai kowa yana so ya ido huɗu da wannan ɗan sarkin da ake ta wasa shi haka. Musamman ma mata da ke gurin da masu sauka da ‘'yan kallo. Balaraba na gefe duk da rarrabin da ake a gurin gami da hayaniya. Bai sa ta zuwa gurin da yake ƙoƙarin wucewa ba, sai sabga tsaki take tana kallon Bushira da ke faman kutsawa. Ita dai a lalle sai ta gan shi. Gefe can ta ja ta tsaya domin yadda ake bangaje ta. Samsam ba ta son hayaniya da jira. Da tana da damar tafiya da ta yi tafiyanta wallahi. Domin kwata-kwata ba ta son ɓata wa kanta lokaci, sannan ta yi cewa ƙannenta suna can gida suna jiranta. To ganin yadda makarantar ta karrama ta a matsayinta na ɗaliba ta farko, yasa ba ta son ta watsa musu ƙasa a ido. Duka zatanta Suleiman Ahmad shine na farko ganin yadda yake da ƙoƙari, domin ko Musa baka ce shine zai cinye ba. Amma abin mamaki sai ta ji sunanta a farko. Tabbas ta yarda da kanta tunda ita da kanta ta san tana da masifan ƙoƙari, domin wani sa'in ita ke wa 'yan ajin su ƙari idan malamin su bai shigo ba. Ita dai ƙyale ta da rashin kunyanta da gadara gami da takama, gashi kuma ita ba 'yar gidan kowa ba. Da ƙyar Bushira ta hangi sarki daga can nesa, sai ta rinka mamakin ganin shi, jin Balaraba ta ce ai yaro ne. Lalle Balaraba da son girma take. Cikin zuciyarta ta ce gaskiya yana da kyau wai. Dole ya ji da kanshi duk da cewa bai fiye haske ba, amma kalan fatan shi abin kwatance ce. Ga wani uban saje da ya biya kewaye fuskan shi a tsare, haɗe da matsitsin bakin shi. Idan shi manya farare da su ɗas sun ɗan risina kaɗan. Ba za ka taɓa gane girman su ba sai ya buɗe maka su duka. Amma idan ka kalli saman fatan idon nashi za ka gane yana da manyan idanuwa. Sabili da dimin da'iman idan nashi ba a lumshe yake ba saboda yanda yake buɗe su. Shi kansa ya san Allah ya yi masa baiwarsu. Tun kan ta ƙara so Balaraba ke zabga mata harara ta ce, "Wallahi samsam ba ku yi ba, kun zubar mana da kima, kuna mata ku rinka zubawa wancan kallo? Wai shi ɗan sarki. Wallahi babu namijin da zan yi wa wannan rawan jikin, ba a haife shi ba," ta faɗa a zafafi cikin faɗa. Tana jin tamkar da ta gaggaura matan da ke rubutun zuwa ganin shi mari. Kallon ta Bushira ta yi tana mamakin Balaraban da yadda take ɗaukan kanta, ita ba ‘yar kowa ba illa dillalin kashi. Ta ce laifi ne don mun je? Ke tun da ba za ki je ba ai shi kenan. Gaskiya ya haɗu. Duk da ban gan shi sosai ba, amma tabbas na san yana da mugun kyau. Tsaki Balaraba ta ja, ta ce kyawun shi ni ba zai dame ni ba samsam, kyawun wani ɗa namiji ba zai taɓa ruɗina ba. Ko wata sarauta tasa. Ta faɗa tana girgiza jiki gami da jin kanta.
Dariya Bushira ta yi kaɗan ta ce, "Wallahi wannan abin da kike yana matuƙar bani mamaki. Wai ko don kina da kyau ne?" Banza Balaraba ta yi mata tana hura hanci. Bushira ta ci gaba da cewa, "Dan kin san ba za ki taɓa samun kamar shi a matsayin miji ba ne, shi yasa kike wannan abin." Wani kallon tara saura kwata Balaraba ta yi wa Bushira tana ya mutse fiska ta ce, "Billahi lazi kika sake min wannan fircin sai na fasa miki baki. Aikin san zan iya ko?" To dai, wannan dai ina ga Anti Masifatu za a yi auren. To masu sauraro, a nan zan dakata, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.